Akwai wasu muggan halaye guda shida waɗanda idan ka ƙarewa al'ummar mu kallo a halin yanzu, sun yi nisa wajen rayuwa a cikin irin wannan mugayen halaye. Kowanne hali daga cikin guda shidan nan, ƙwara ɗayansa kawai ya kai ya zama silar shigar mutum wuta in har ya koma ga Allah ba tare da ya tuba daga aikata wannan ba. Irin waɗannan mugayen halaye, wani sa'in za ka ga abin kamar wasa suke farawa tattare da mutum, amma kan ka ce me, mutum ya kai wani mataki, sun kai wani matakin da sun zama musiba ƙwarai da gaske a tattare da mutum. Da haka na ga ya dace na fito ne faɗakarwa a kansu domin wato mu ƙoƙari mu gyara. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abu na farko shine abin da malaman ilmin nafs suke cewa wato as-psychopathiya. As-psychopathiya wata ɗabi'a ce ta rashin tausayi waɗanda wasu suke da ita. Wato yayin da za ka ga mutum ba shi da tausayi ko jin ƙai ko kaɗan. Sau da yawa yakan ji daɗi idan ya ga wasu suna cikin wahala ko sun samu wata faɗawa cikin wata musiba, ko kuma ma shi wani lokacin ma ya zama ya yi musu silar faɗawa cikin wata musiba, sai ya koma gefe yana jin daɗi. Ko kuma mutum ya riƙa taking advantage na mutane ba su san wani abu ba, ya yi amfani da wannan damar ya cutar da su. Wannan shi ake cewa psychopathiya. Kalmar psychopathiya ba turanci ba ce, kalma ce latiniya. Wato psychopathiya, psyche shine kaman nutsuwa ko kuma rai. Pathy kuma shine kaman pathos. Pathos shine suka ce raɗaɗi ko kuma damuwa da sauransu. A nan ne suka samo yanayin wato ɗabi'ar mutanen da suke amfani da wata dama don jefa rayuwar mutane cikin wani ƙunci. Ɗabi'a ta biyu ita ce wato almikafiliya. Almikafiliya kalma ce ita ma wadda ta samo asali daga wani babban marubuci wanda ya gabata ƙarnuka da yawa da suka wuce, wanda ake cewa Niccolo Machiavelli, in ban manta ba haka sunan shi yake, wanda ya shahara da wani littafi da ya rubuta wanda ake cewa Al-Amir. Al-Amir wato Prince. Marubuci ne ɗan ƙasar Italiya wanda ya shahara a rubuce-rubuce na siyasa, kuma ba shi da imani ko kaɗan. Shaiɗanin marubuci ne wanda ya rubuta ƙa'idodi na mallakar mutane da saiɗara da isti'la'i a kansu, wanda babu tausayi a kai ko kaɗan. Kuma da yawa duk wani azzalumin mai mulki yanzu da ka gani suna da kaso mai girma cikin wato ilimin wannan mutumin wajen yadda suke danna mutane, suke cutar da su. To shi wannan mugun marubuci Machiavelli, so an ɗauki wannan matsala an sa mata sunan shi Machiavelliya, ma'ana ɗabi'ar yin wasa da hankalin mutane, yi wa mutane game, ɗaukar mutane a matsayin kawai kayan aiki wanda za ka yi amfani da su don cimma wani muradinka, don cimma wani burinka. Wani lokacin ka ɓullo a matsayin masoyi, wani lokacin a matsayin aboki, kawai don ka raɓi mutum ka cutar da shi ko kuma ka yi amfani da shi ka kai wani manufa. To wannan ɗabi'a ita ma mummuna ce ƙwarai da gaske, kuma akwai waɗanda a rayuwarsu za ka ga musulmai ne amma sun yi nisa wajen ɗabbaka irin waɗannan mugayen siyasosi ɗin a cikin irin wannan muguwar siyasar a cikin wato mu'amala da mutane. Ba za su taɓa yi maka abu saboda Allah ba. In ka ga suna matsar ka, to kawai sun ɗauke ka matsayin kayan aiki ne kawai, za su yi amfani da kai su cimma wani abu su watsar da kai, ko kuma su yi wasa da kai dai kamar dai yadda na yi bayani. To wannan duka abu ne wanda yake mummuna, ya kamata mu kiyaye. Mu riƙa tuna kullum cewa mu musulmai ne, akwai dokokin Allah da na annabinsa a kanmu. Rayuwar mu ba kara zube bace, ba turawa ne za su tsara mana yadda za mu rayu ba. Allah da manzonsa a Qur'ani da sunna sun tsara mana yadda za mu rayu. Wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ban manta wannan mugun marubuci akwai wata ka'ida daga cikin irin ka'idodin da ya rubutunsa a ciki. Ban manta ba cikin littafin shi wannan Prince ko Al-Amir, wato ana ce mata Al-Ghaya Tubarrirul Wasila. Wato wannan ka'ida wai ita manufa tana zama uzuri ga duk hanyar da aka bi wajen cin mata. In dai an cimma wannan manufar, to cin mata uzuri ne na duk hanyar da aka bi aka samu. Kamar misali yanzu kai ne kana buƙatar ka sayi mota, sai ka je kai saci kuɗin mutane ka sayi mota. To wannan manufar taka, girman wannan manufar wai ya baka uzuri akan duk hanyar da ka bi wajen cimma wannan manufar. Kaga wannan kafirci ne. In an ce za a ɗauki wannan tsarin, kaga ko dabbobi rayuwarsu sai ta fi tsari akan ta mutane. Bayan ɗan adam Allah ya karrama shi, ya kawo mishi doka da annabawa da komai. Saboda haka mutanen mu su yi nesa, suna ɗaukan irin wannan tunaninnikan suna ɗabbakawa a cikin rayuwa da sunan wayewa, da sunan high thinking. To ya kamata mu kiyaye wannan, akwai kuskure a ciki sosai. Sannan akwai abu na uku, wato ɗabi'ar da ake cewa asadiyya da Larabci, wato sadism da Turanci. Wato yayin da kaga mutum ya zama mugu, yana jin daɗi idan ya ga wani yana cutuwa, kamar yadda wasu ke da suna 'yan kidnappers ɗin suke yi, su ɗauko leda su narka suna ɗigawa mutane suna dariya suna jin daɗi. To wannan ɗabi'a ne na asadiyya. Kun gane? Ko kuma mutum yana dukanka yana dariya, ko yana yankan naman jikinka yana dariya, ko makamancin haka. To wannan ɗabi'a ce wadda ake cewa asadiyya. Wannan ta samo asali daga wani marubucin ƙasar Faransa da ake ce ma, ina ga Sardik wani abu dai haka, in ban manta sunan shi ba haka, Sardik. To daga aka samu asadiyya. Shi rubuce-rubucen shi yawanci duk labarai ke kawo irin wannan, yanda wani yake jin daɗin cutar da wasu da sauransu. Saboda haka wannan ma ɗabi'a ce wadda take mummuna, kuma bai kamata a samu musulmi ɗan musulmi da irin wannan ɗabi'a ɗin ba. Wato sau da yawa masu irin wannan ɗabi'a zaka samu har sukan yi istihza'i, sukan yi izgili ga wanda yake mai rauni, ko kuma su cutar da shi da gangan don kawai su ji daɗin ganinsa yana cutuwa. So bai kamata a samu musulmi da irin wannan halin ba shi ma. Allah ya kiyaye. Sannan ɗabi'a ta huɗu Shine abin da ake cewa alhiqd. In an ce alhiqd, shine ka ajiye wani damuwa, wani fishi, wani ɓacin rai akan wani, ka ajiye shi a zuciyarka. Yawwa, kana jiran, kana nuna mishi ba matsala, amma kuma a zuciyarka Allah Allah kake ka ga wani mugun abu ya faɗa masa, ko kuma jira kake ka samu dama, ka samu lokaci ka guma mishi wani mugun abu, saboda ka riga ka ajiye shi a rai. Wannan shi ake cewa alhiqd. Wannan ma bai shi da kyau, bai dace da mutum wanda yake musulmi, mabiyin Alqur'ani, mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Su irin masu hikidi zaka samu ba wai suna jira kawai su ga musiba ta faɗa maka ba ne ba, har ma suna jiran su kansu samu lokaci munasib wanda za su yi amfani da damar da suka samu su jefa ka cikin musiba tsulum tsulum. Mun gane ko? To wato domin ramuwa akan abin da suka kudurce ka da shi, kai kana ganin kamar komai ya wuce. Hikidi da fushi yana da bambanci, algadab da alhikidi yana da bambanci. Gadab fushi yana dan kana iya yin fushi da mutum nan da minti 30 ma ka manta, amma hikidi matsala ce wanda kawai ana ta dariya ana ganin kamar ta wuce, kuma zancen yana nan, jira ake a samu dama yanda za a yi ramuwar gayya, ko kuma jira ake wata musiba ta faɗo wa mutum a ji daɗi. Hasada, wato mutum ya yi burin gushewar ni'imar da ya gani daga wani ɗan uwansa, ko kuma mutum ya riƙa jin haushi, yana jin ba daɗi yayin da ya ga wani ɗan uwansa yana samun nasara. Ita hasada sau da yawa takan canja ta koma zuwa ga ƙoƙarin wulaƙantar da mutum ko ƙasƙantar da shi, ko kuma rusa nasarar da ya samu, ko kuma ɓata farin cikin mutum. So duka hasada takan jawo a yi haka. Ko kuma mutum ya riƙa jin daɗi in ana aibata mutum, ko kuma ya riƙa kawo abin da za a zagi wani saboda shi. Duk wannan alama ce ta hasada. Saboda haka hasada mun sha jinta, malamai suna mana bayani, bai kamata musulmi mumini ya zama mai hasada ba. Don haka sai mu ƙoƙari gwargwadon iyawarmu mu nisanta kanmu da wannan muguwar ɗabi'a, ba ɗabi'a ce ta masu imani ba. Sannan abu na shida kuma na ƙarshe shine mutum ya riƙa jin daɗi, yana jin farin ciki yayin da ya ga wani yana fuskantar failure, yana fuskantar wata musiba, yana faɗawa cikin wata matsala, ma'ana ya yi wani ƙoƙari amma bai yi nasara ba, yana ta ƙoƙari ya yi wani abu amma abin ya ƙi yiwuwa. So wannan shine ake cewa ashamata, kana jin daɗi, kai dariya, kai farin ciki, ai wani ya shiga matsala, ai wani ya kasa yin kaza, ai ya nema bai samu ba. Mun gane ko? Ita shamata ɗin tana iya zama sakamako ne, result ne na hasada ko hikidi da mutum yake da shi akan wani, kamar yadda Allah ke gaya mana a tarihin Annabi Musa: "Fala tushmit biyal a'da", ya Allah, kar ka samu kiyasu min dariya su ji daɗi cewa na samu wata matsala. Ƙarshe abin da ya kamata mu fahimta shine samun wani tunani marar kyau wanda yake bijirwa a tunaninka kawai sau ɗaya ba wai yana nufin cewa kuma ka zama mugun mutum, ka zama mummunan mutum ba, ka zama kamar yadda na faɗa wa'annan mutane da muka yi bayani akan su. A sai dai kawai haɗarin yana farawa ne yayin da wannan tunanin ya fara ƙarfi a zuciyar mutum, har ya fara canjawa, ya fara juyawa zuwa ga aiki na dindindin wanda zai zama ya yi saiɗara, ya yi istila'i akan shaksiyar mutum. Abin ya yi ta maimaituwa har yana zama nema ya zama ɗabi'ar mutum. To nan ne matsalar take. Abu mafi muhimmanci shine ga kowane mutum ya yi ƙoƙarin sanin ɓangarori munana a cikin zuciyarsa, ya yi ƙoƙarin gyara waɗannan ɓangarorin kafin su zama sun yi rinjaye akan zuciyar shi, sun mai da shi mugun mutum. Sai ya ƙoƙari ya shawo kansu, ya magance su. Mai hankali kullum zama yake duba ya ga, kamar yadda ake cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ka duba ga meye matsalar ka. In kai marowaci ne, ka ƙoƙari ka zama mai kyauta. In kai mahasadi ne, ka ƙoƙari ka zama mai son alkhairi ga mutane, ka rabu da cutar hasada. In kai mugu ne, ka ƙoƙari ka rabu da mugunta, ka zama mai tausayi, mai kyautatawa da sauransu. Kai ka fi kowa sanin kanka, ba wani ne zai zo ya ce maka kai waye, ga halinka ba. Don haka kullum mu riƙa zama muna muraja'ar kanmu. Ba wai kawai mutum kullum ya riƙa tunanin shi kawai tsaftatacce ne, a kawai yana neman laifin mutane. Wannan tunani ne na rashin wayewa, tunani ne wanda bai fahimci rayuwa, bai fahimci kansa ba, bai fahimci addininsa, bai kuma fahimci waye Allah subhanahu wataala ba. Kai ƙoƙari kullum ka gane na ƙasar da kai kake da ita a imaninka da ɗabi'unka, ka gyara. Sannan in ka kai ka gyara kuma, sai kai ƙoƙarin gyara wasu. To amma kai ne farkon abin da ya kamata ka fara kula da shi shine kanka. Amma abin da ya kamata ka fara kula da shi shine kanka, domin Allah ba zai tambaye ka akan kowa ba, amma Allah zai tambaye ka akan rayuwarka. Allah ya samu dace. Abin da muka faɗi dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.